Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambo. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ramla a guje ta juya da niyyar fita, ta ji kamar an riƙe mata ƙafarta. Ba komai ba ne ya riƙe mata ƙafarta sai ƙwarin cikin ƙwarangwal suka mamaye ta, suna hudar fatarta, suna shigewa jikinta. Ihu take amma babu wanda yake jiyo ta. A ɓangaren boka kuwa, shi ma wasu irin halittu ne suka mamaye shi, suna hudar fatarsa, suna zuƙar jinin shi. Take sai halittun su ƙara girma. Cikin tashin hankali ya miƙe ya fita da gudu suna bin shi. Kafin ya samu ƙafar gudu, tuni jikin shi ya yi fari fat, sai shure-shure yake. Wata 'yar ƙarama ce ta faɗa cikin bakin shi, inda ta ci gaba da cigewa har cikin cikin shi. Take cikin ya yi mugun girma, wanda ya ja ya fashe, ta fito waje. ‘Yan uwanta suka rufa mata baya suka cinye ta. Haka suka dinga cinye junansu har suka ƙare, sai ɗaya tal, shi ma ƙarshe ya fashe. Fasu na wanka ta ji abu na shigewa gabanta, daman wanke fuskarta take, a guje ta kai hannu ta shafa, jin wani abu ta yi kamar maciji, watsa ruwa ta yi a fuska da sauri ta kai hannunta kai. Hawainiyar nan ce, amma da ke ba ta kai hankalinta sosai ba, jin yadda take nutsawa jikinta ya sa ta finciko ta tare da ƙwala ƙara. Yadda ƙasan da yake zafi, jini na zuba kamar an buɗe famfo, ai kuwa ta fyaɗe abin a jikin bango ban ɗakin, ta fita da gudu tana yarfa hannunta. Da gudu abin ya sake zuwa ya shige baki ɗaya. Ai kuwa ta faɗi ƙasa bayan ta yi wurgi da zaninta, ta sa hannu tana janyo abun, shi kuma shigewa ya yi baki ɗaya. Wani razanannen ihu ta yi wanda ya sa mutanen gidan suka fito kanta. Yayunta maza komawa ciki suka yi sakamakon yadda ta wangale ƙafafuwanta. Matansu ne da mahaifiyarta suka rufa a kanta, aka yi asibiti da ita. Cikin tashin hankali aka karɓe su, yayin da doctor suka rufa mata cikin tashin hankali suka rasa ta yadda za su fara mata. Suna tsaye sun dallala mata haske a gabanta sai ta fara nishi. Can ta yi wani mugun nishi, sai ga wahainiyar ta zama ƙatuwar jajawur, ta sha jini ta ƙoshi. Sai kallon su take, su ma baya suka yi, ganin sun mata ƙuri da ido, ai kawai ta juya za ta koma ciki. Take wani likita ya yi shahadar ƙuda, ya raka mata wani ƙaton ƙarfe wanda ya huda ta. Fasu ta yi fari fat, sai kiran mamanta take. Kiran mamanta suka yi don sun lura ba za ta kai labari ba. Ko da uwar ta zo, ya fito ta yi har daidai bakinta, nan ta labarta mata abin da ta yi. A tsorace uwar ta janye jikinta cikin kallon mamaki. Allah ya wadaranki. Fuskar ta cike da tashin hankali ta kalli yar wadda zuwa yanzu babu birbishin tausayi a ranta ta ce, wallahi kin ji na rantse miki da Allah ba zan yafe miki ba, kuma haƙƙin raba ɗa da uwa baki ga komai ba a nan duniya kenan. Kika ga wannan, ki jira zuwan ki gaban mahaliccinki, Allah ya isan mun ɗaukar cikinki da haihuwarki da nai. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ɗakin cikin tashin hankali, har bata san inda take jefa sawunta ba, wanda masifa ta mamaye mata idanuwanta. Tana isowa gurin sauran yaranta ta ce, mu koma gida kawai. Zaro idanu suka yi cikin kaɗuwa, babban ya ce, babu Fa'izan fa. Zuba musu idanu ta yi sannan ta yi magana cikin ɓacin rai ta ce, duk wanda ya ɗauki koda gawarta ne ban yafe masa ba. Juyawa ta yi ta bar asibitin cikin zafin rai, wani irin hali Ramla ta shiga don abun sun shige jikinta. Da gudu ta fita tana ihu, tana cire kayan jikinta, tana birgima kamar mahaukaciya yayin da yara suka rufa mata a baya. Asibiti kuwa, nurse da likita ne suka rufa akan Asad yayin da abban shi ya kira mamani tana tsaka da azkar. Ta ɗauki wayar, jin halin da tilon ɗanta yake ciki ya sa ta maza ta kira direba ta ce, maza Katsina za mu nufa. A ɓangare na kuwa alhamdulillah, don numfashina ya dawo normal, sai godiyar Ubangiji, amma har wannan lokacin ban farka ba. A ɗakin shi kuwa ba a jima ba ya farka, ko da ya tashi cire drip ɗin hannun shi ya fito ana riƙe shi yana fisgewa. Kai, Ramla da Baby sun shiga rayuwarmu, sai dai mu fatan Allah ya yafe mana sannan ya bamu ikon cinye jarrabawar mu. Kiran sunana yake tsakanin shi da Allah, don kiran ya zauce na fitar hankali kiran da yake min. Har ya iso bakin ƙofar ɗakina, duk tare shin da ake bai hana shi banke ƙofar ba. Sa kai ya taho da gudu Ya hau gadon tare da rungume ni, yana mai fashewa da kuka yana ƙanƙame ni. Fincike shi Imamu ya cikin ɓacin rai da wani wutar kishi tana azazzalar shi. Cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Ka fara wuce iyakarka, kar ka shiga iyakar Ubangiji mana. Ai mahaifinta ya faɗa maka da aure na a kanta. Ya kamata ka shiga hankalinka, in ba haka ba za a ji mu." Naihama zuciya ce ta ciyo Asad ya kai wa Imamu duka cikin zafin nama ya kauce masa, sannan ya riƙe hannun shi ya kife shi da mari. Take kokawa ta tsarke tsakaninsu. Duk idanuwa na biyu, miƙewa ne jiri na ɗiba na, ga iyayenmu da likitoci sun kasa shiga tsakaninsu. Sai ni ce na miƙe, a hankali na isa gurinsu, na riƙe hannun Imamu, na girgiza masa kai, don ya dunƙule zai sake wa Asad naushi. Na riƙe hannun, a hankali kamar mai yin raɗa na ce, "Sake shi, Imam." Ba musu ya sake shi. Juyawa ne na kalli Asad, sannan na kalli hannuna. Cire zoben da ya saka min na yi, sannan na riƙo hannun shi na damƙa masa, sannan na koma jikin Imam na ce, "Stay away from us. Ina buƙatar farin ciki a rayuwata na gaba." Duk da ban san komai ba, amma na san ya cika min ƙudurina. Ko babu son sa, zan zauna da shi haka. Tun ranar da ka ce ba ka yi da ni, na cire ka a rayuwata. Na yi addu'ar Allah ya maida min wanda ya fi ka, kuma ya zaɓa min. Bayan haka, son ka ne har yanzu yana manne a zuciyata kamar turmi, amma zan sadaukar da shi ga abokin rayuwata. Ko da ba zan samu farin ciki ba, zan zauna haka. Ai ba komai mutum ke samu ba a rayuwa. Don haka, ka fita a rayuwata. Ba na son ganin ka. Na gode da soyayyar da ka nuna min shi ma, thanks you so much. Ina gama faɗin haka, na juya bakin gado zan zauna, sai ji na ya finciko ni zai rungume ni. Ai ko na juya na ɗauke shi da mari, wanda ya sa ya riƙe kunci. Tsoron abin da na aikata ya sa ni komawa bayan Imamu na kifa kaina yayin da na riƙe rigar shi ta baya, ina shashsheƙar kuka. A hankali Asad ya fita daga ɗakin. Tabbas so masifa ce. Ina jin zafin abin da na yi, amma ba ni da yadda na iya. Juyawa Imamu ya riƙo ni ya zaunar da ni a bisa gado. Ya rasa ta inda zai fara magana. Sai bi na yake da ido, ni ko kuka nake har da shashsheƙa. Hasali ma ba na son ganin kowa a kusa da ni. Waje kuwa Asad bai san inda yake jefa ƙafar shi ba saboda tsananin tashin hankali. Da mamani suka haɗu, ita ta yi saurin riƙo hannun shi suka koma ciki. Bai ma san wa ya riƙe shi ba. A ciki kuwa an bazama neman shi, hankali tashe. Ganin shi tare da mamani, likita ya maza ya zo zai tsikara mishi allura ya ce, "Kar ka taɓa ni, sai an faɗa min ta ya aka yi wa Naiha aure ba tare da sanin kowa ba." Burkice musu yayi cikin tashin hankali. Babanmu ya ce, "A je gida a tattauna maganan nan don ba ta asibiti ba ce." Sallaman mu aka yi zuwa gida, inda duk muka sauka a gidanmu a babban falon gidan babanmu. Da addu'a aka fara buɗe taro don har da yayuna kaf suna gida. Babanmu ya yi gyaran murya cikin nutsuwa ya fara da cewa, "A ranar da muka je asibiti na ji da kunne na Asad Ramla yake so. Hankalina ya tashi da na sake ganin halin da Aisha take ciki, sai na ji zuciyata ta karaya fiye da kima. Ban ɓata lokaci ba na nufi gidan Malam Usman, hankalina a tashe. Nan da yamma yana tare da almajiran shi, na nemi keɓewa da shi. Miƙewa ya muka shiga falon shi. Cikin damuwa na ce masa, "Malam, ina cikin tashin hankali. Yaron da ya auri Aisha ya faɗi ya suma. Ko da ya farka ya ce shi baya son Aisha, yarta yake so." Cikin tashin hankali ya ce, "Subhanallah, kwanta da hankalinka. Allah shi ya fi mu sanin dalilin haka." Kwantar min da hankali yayi cikin ƙarfin hali na bar gidan. Washe gari da asuba ya ce min, "Alhaji, idan ba za ka damu ba, ina neman auren Aisha." Ban san iya adadin godiyar da na masa ba, sannan muka rabu. Kamar yadda aka saka ranar aure, haka kuwa aka ɗaura aure, inda ya ɗauko abokanan shi har huɗu tare da Alhaji Ubale. Aka ɗaura auren Aisha ranar da aka saka. A takardar gayyata ranar bata wuce ba, aka ɗaura auren Malam Usman da Aisha akan sadaki sisin gwal 40, kuma ƙarfe 11 aka ɗaura auren Asad da Ramla. Bai kai ƙarshen maganarsa ba, muka jiyo ihun Ramla ta shigo gida, ihu take haɗi da kururuwa. Da gudu na fita, tsirara na ganta, da sauri na tura ta ɗakinmu, na saka ki cikin tashin hankali. Na ɗauki zani na lulluɓa mata, cirewa ta yi, ta ci gaba da soshe-soshenta. Buga ƙofar ɗakin aka yi da sauri na buɗe. Inna ce ta kalle ni fuska ɗauke da murmushi ta ce, "To, Me ya sami matar masu kuɗi? Shiga ɗakin tai tana dariya haɗe da tafa hannuwanta, sannan ta ci gaba da cewa, ai duk wanda ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba, yo ai ko wutar tashi ba za ta kama ba. Wallahi ba na tausaya miki dan baki ga komai ba. Tana gama faɗar haka ta juya za ta fita. Riƙe ta na cikin tashin hankali na ce, don Allah ki rufa mata asiri, kar ki juya mata baya a wannan halin da take ciki. Taimakon mu take buƙata ba wai fushi ba. Fauce hannunta ta yi cike da mamaki haɗi da al'ajabi tana kallo na kafin ta ce, anya ke ce kuwa Naiha? Kina da zuciya kuwa? Kina da hankali ma tukunna? To in baki da shi ki yi, dan ba zan taimaka wa wacce ta yi sanadin raba ɗa da uwa ba. Ki ci gaba, lusara mara zuciya. Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin, inda ta sami su baba suna jiran ba'asi. Nan ta faɗa musu abin da Ramla ta aikata, sannan ta yi wucewarta. Jikin Asad ne ya sanyi, yana kallon Mamani cikin muryar kuka ya ce, Mamani, ki yafe min, wallahi da hankalina ba zan miki haka ba, ban san komai ba. Murmushin ƙarfin hali dai sannan ta ce, babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗayanmu. Cikin kuka ya miƙe har bakin ƙofar ɗakin ya buga. Naiha ta zo ta buɗe masa. Shiga ɗakin ya ga yadda Ramla ta koma cikin tashin hankali ya isa gare ta, yana kallon yadda jikinta yake wasu irin manyan ƙuraje suna fesowa a jikinta. Kuka ne ya ƙwace masa ya ce, Ramla, laifin mene miki haka da zafi? Haka da kika cutar da rayuwata, sannan kika raba ni da farin ciki na. Ba komai, na barki da Allah. Juyawa ya gare ni, kaina a sunkuye, muryarsa na rawa ya ce min, na so ki zama abokiyar rayuwata a duniya da lahira. Na yi fatan samun zuri'a da ke. Na so gina rayuwata da ke. Ashe kana naka, Allah yana nashi, kuma nashi ne gaskiya. Naiha, ban san iya adadin kukan da kika yi ba, amma yau da na tsinci kaina a cikin tashin hankalin da rasa wadda nake so, na fahimci girman halin da kika shiga. A madadin haka, ina roƙon ki da ki yafe min abin da na aikata miki. Rufe bakina na yi saboda kukan da yake shirin ƙwace min. Miƙewa ne na bar ɗakin. A bakin ƙofa na ci karo da Imamu. Raɓa gefen shi na yi, idanuwa na cike da ƙwalla na wuce. Ɗakin Innaji na faɗa. Ita ma kuka na same ta tana yi sosai, har da ajiyar zuciya. Zuwa na yi na zube a jikinta ina kuka ina mata, ita ma tana yi. A ɗaki kuwa, cikin azaba da magagiyan ciwo, Ramla take faɗin abin da ta aikata. Takaici yasa ya fita, ko kallon inda take bai yi ba. Zuciyarsa na masa zafi sosai. Kai tsaye ya bar gidan, inda ya samu su Mamani na tsaye a bakin mota, ya buɗe ya shiga, tare da jinjina kanshi. Fashewa ya yi da kuka mai cin rai, so yake ya zauna alone, baya buƙatar kowa kusa da shi. A falo kuwa, kowa hankalin shi a tashe yake, musamman yadda Ramla take ta faɗe-faɗenta. Ruwa Imamu ya buƙata a kawo, aka bashi a kofi. A hankali ya karanto ayatul shifa ya ba wa babanmu ya ce a kai wa Ramla. Ido da ido ya Ishaq ya sumbaɗe ruwan a bakin shi cikin ko in kula ya ce, Imam, ka manta da batun Ramla, ni ma daman ina fama da wasu al'amura kamar na aljanu, kuma na rasa inda zan je in kai kuka na. Na gode. Yana rufe bakin shi babanmu ya ce, Ishaq, fitan min da waccan yarinyar daga gidana, ba na ƙaunarta. Ta je na sallama wa duniya ita. Miƙewa ya da niyyar isa da aikin da aka sanya shi. Imamu ya hana shi zuwa, inda ya yi ta roƙon babanmu da ya barta amma fir ya ƙi. Ƙarshe bawa Imamu haƙuri ya yi tare da kawuna ya fita ya bar gidan. Kawuna ma bai zauna ba ya bar gidan. Ina kwance akan cinyar Innaji, ya Ishaq ya shigo cikin kwanciyar hankali ya ce, Auta ki je, mijinki yana falon Abba. Ƙin motsawa nai, inda na ci gaba da kukana. Ban daina ba har sai da ya buga min tsawa na miƙe. Anti Zubaida ta ɗauko turaren Innaji ta shafa min a jikin hijab ɗina, sannan yaya Ishaq ya sa ni a gaba har bakin ƙofar falon. Sannan ya juya, ni kuma na fi minti 5 a gurin ina nazarin yadda zan shiga falon. Da ƙyar na shiga ciki, jikina na rawa, jin yadda na yi sallamar ya sa shi ɗaga kanshi yana kallo na. Can ya kau da kanshi sannan ya ci gaba da latsa wayar shi cikin kwanciyar hankali. Neman gurin zama na yi na zauna, kaina a sunkuye, hannuna na sa na share hawayen da suke wasan tsere a idanuna. Sunkuyar da kaina ne inda na ci gaba da share ƙwallata. Muryar shi na tsinkayo kamar yana magana cikin ladabi. Ina son ɗaga kaina amma ina jin a jikina ni yake kallo. Har zuwa wannan lokacin ban daina zub da ƙwalla ba, musamman idan na tuna irin abin da Ramla ta yi min. Ban ankara ba, kawai sai na ji kamar an zauna very close da ni. Ƙamshin turaren Boss yana sanar da ni hakan, wato turaren shi. A hanzarce na ɗago kaina. Miƙa min waya yayi cikin ƙasa da murya ya ce, Ummata tana son magana da ke, sannan ki daina wannan kukan don ba zai ƙare ki da komai ba sai ciwon kai. Yana gama faɗin haka ya bar falon baki ɗaya saboda lokacin sallah da yayi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.